Compter sur vous pour produire plus d'uranium, pour mettre cet uranium sur le marché international, le vendre, le vendre, le vendre au profit des Nigériens.
Bayan uranium kin ba shi kenan ba, ai kun san muna da man fetur. Man fetur kin ma da muke nan muna huddowa, da Abdurrahman Tchiani ya kama ragamar mulki, ya ƙyale, ya sa ido yana kallo, kaɗan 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 sai da ya gama kuɗin da aka kulla, makircin da ake yi, satar da ake mana, cutar da ake mana, asarar da muke samu, asarar da muke yi, wannan duka a kwana a tashi wannan bawan Allah ya ce ya rufe ido bai ga can makafta ba, insha Allah za a kawo ƙarshen haka. Ya kawo ƙarshen haka. Man fetur kin ma da ake tsaidawa, ya ce a tsaida fidda shi, a tsaida fidda shi, saboda mun gani ana mana sata. Ba shi kenan ba, ashe dai ba mu da labari, ashe dai ma'aikatanmu da muke aikawa a can domin su duba nawa aka tano, nawa aka yi, aka sa, aka tashi aka kama su, aka ce su 'yan ta'adda ne. Ba irin kulle. Allah dai ya san irin asarar da muka yi, Allah dai ya san irin tanonuwa, irin bakin man da ya fita, wanda ya tafi sai illa masha Allah. Sai dai mu ce mun bari da Allah, sai dai mu ce mun bari da Allah. Abdurrahman Tchiani ya ce ma Shinuwa, ina kamna aiki tare da ku, ina kamna, amma ku zo ku tsaye da komi da komi, ku zo mu sa hannu bisa kan wata sabuwar yarjejeniya. Wannan tafiyar fa sabuwar tahiya ce, muna cikin tafiya ta révolution, révolution ta refondation de la République du Niger. Babu zancen wani abu yanzu, duk abin da muka gani ba za a samu amfanin shi ba, ɗan Niger ba zai ci amfanin shi ba. Wallahi Abdurrahman Tchiani ya ce za a cire takardar, a sake contrat sabo. Haka aka yi. Mutane wasu suka fito, ai Shinuwa sun taimake mu. Taimakon mi suka mana? Kyauta ne, kyauta ne. Man fetur kin ba namu ba ne? Tanja ya zo kyauta suka zo, ai ba kyauta ba ne ba. To sun kwashi abin da suka kwasa, ya isa. Yanzu ai tilas a zamana a yi yarjejeniya sabuwa, su samu nasu, mu samu namu. Amma bai kamata ba muke da abu muke asara, har ya kai inda ma'aikata na Niger ba a biyan su yadda ake biyan su, yadda ake biyan Shinuwa. Na rantsa da Allah ba a biya. Ai kun ji wannan labari daga duk shugaban kasa ya fito ya faɗi, ya tsaida. Kun taba ganin shugaban ƙasar da ya ba ɗan Nijar daraja kamar wannan? Dan Allah da Annabi, jama'a, jama'a, ku fito ku yi magana. Abin alheri in ya zo, dan Allah a bar shuru. Eh, a bar shuru. In an yi abin alheri, fitowa ake a faɗi. Kun taba samun shugaban ƙasar da ya fito yana kokowa bisa ku? Duk shugabannin da suka zo na Nijar ba sa neman komi sai dai bature ya ci amfani fiye da ku. In albashi ne, in menene na baturen ya hina ku, amma shi cewa billahi lazi ba dan kana da jafata ba, ai baka hini ilimi ba, ni baki ko tilas kuma biyan ya zama ɗaya. Ya zo ya tsaye da wannan duka. Jama'a, ga mutumin da ya ba ku daraja, ga mutumin da ya ba ƙasa daraja, ga mutumin da ya ba 'yan ƙasa daraja. Wannan mutumin, in na ji wani ma na zagin shi, ni na rantsa da Allah mutumin sai in ce a kai shi likita, ƙwallon nan tashi ba komi sai majina, a je a mai roƙon Allah, ya rikice. Amma ba ɗaya, suna da yawa, suna da yawa wanda ya kamata a je a ma roƙon Allah, saboda abin da ake yi ba sa gani, abin da wannan bawan Allah yi ba sa ganin sa. Zinariyar mu haka, zinariyar mu a yau ta zama tamu, za a huddo ta. Ana huddo ta kuma ta zama tamu, kamfanin ya zama namu. Ga hanyoyi na ana yi da yawa a cikin birane a yau, ana nan ana gyaran hanyoyi. Damana, shekarun nan biyu, damana ta yi gyara bisa kan hanyoyi. Shugaban ƙasa ya ba da umarni, wurare da dama inda gada gadodi suka lalace an ba da umarni an yi, saboda kowace shekara in damana ta zo hanyoyi sukan kirewa, sukan lalace. Sabilin haka hanyoyi an gaggyara, ana nan ana ta gyara, ana ta gyara. Jama'a, mu lura mu gane, mun samu sabbin abokai. Munafukan abokanmu na da, ina nufin cewa na ƙasashen waje, Turawa, yau mun kulla hulɗa da mutanen da suka ba mu daraja, da mutanen da suke ɗaukan mu mutane 'yan adam, ba waɗanda ba suke ɗaukan mu akan dabbobi. Faransa ta ɗauki baƙin mutum kamar dabba. Faransa ta ɗauki Nijar kamar halaliyarta, kamar gonarta, kamar garkarta. Haka Faransa ta ɗauki Nijar. To mun tsaida, Muka kulla hulɗa da ƙasashe wanda suka ba mu daraja, ƙasashe wanda suke sauraron mu, su yi abin da muka ce su mana, amma ba mu yi abin da su suke so ba. A'a, kasuwanci ne, ku zo ku ɗauki naku riba ku, mu ma mu samu tamu. Wannan duka a cikin shekarar nan 2, jama'a, wannan mamakin duka ake nan aka yi shi a cikin wannan shekara 2. Jama'a, mu gode ma Allah, mu gode ma Allah. Babban nasara ma da za a ce an samu a wannan lokacin da muke ciki shine a yau 'yan Nijar a yau hankalinsu ya fara komowa. Abdurrahman Tchiani ya zo ya wanke ƙwallo, ya buɗe ma 'yan Nijar ido, ya nuna musu cewa ku bar wasa da ƙasar ku. Allah ya ba ku ƙasa wadda take da arziki.
Mon général, Allah ya kiyaye ka. Mon général, Allah ya tufa ma asiri, Allah kuma ya komitar da dukkan wanda suke nemar ganin ƙarshen wannan tafiya da muka sa gaba a cikin haɗin gwiwar ƙasashen nan namu guda uku na AES. Mon général, a daidai wannan lokaci da Mohamed Ataka yake gabatar da wannan shiri, ba za ni gaji ba da tuna ma al'umma, faɗakar da su, su lura su gane. Mon général, a lokacin da ka tashi yanzu kana ma'aikata a can waton ofishin naka, a daidai lokacin da mu muke nan muna bidi'a cikin gari, muna al'amuranmu, muna cikin zigilarmu ta yau da gobe. Kai da ka tashi da safe ka baro iyalinka ka zo ofis, ka kashe kunnuwa kana saurare. A jiya Nijar ya ta kwana, Nijar ina za ta gobe, ina Nijar ta sa gaba. Wannan shine rayuwarka ta kowace safiya. Don kan mutane su yi tsammani kana cikin rayuwa wato ta liyafa. Shugabancin jamhuriya ba ƙaramin aiki ba ne. Ballantana jamhuriya wadda ta sha bamban da jamhuriyoyi wanda muka yi. Jamhuriya wadda a yau ta lashi takobin cewa komi take zama ta zama. Ta yi watsi da duk wani al'amarin bauta wanda Bature ya saba mana da shi. Jamhuriya wadda ta yi watsi da duk wani walakanci wanda Bature ya saba yi mana. Jamhuriya wadda ta yi watsi da duk wani walakanci da rashin daraja wanda Bature yake nuna mana cewar mu ba komi ba ne. Jama'a, mutane su lura su gane, mon général, kana cikin matsayi a yau wanda ka sa rayuwarka a gaba. Rayuwarka ce ka sa, ka lashi takobin cewa rayuwarka Nijar ita ce babban abu. Ka sa rayuwarka ka ce Nijar ce ko da ranka ko bayan ranka, kana so wannan ƙasar ta zamanto ƙasa wadda ɗiyanmu, jikokinmu, tamakunninmu su san ka bar musu tarihi. Kuma muna gani, mon général, Allah ya tsare ka, Allah ya tsare ka, kuma addu'o'in da ake nan ana yi a ƙasa, mon général, ba za su barin ka ba, saboda Allah na ganin zuciyarka. Allah na ganin zuciyarka, yana ganin manufarka, yana ganin kuma ƙamnar da kake ma ƙasarka. Bayan shekaru aru-aru kana ji kana gani kiri-kiri, firifalo da rana tsaka, ana walakantar da ƙasarka, ana kai ƙasarka, an kai ta gonjo, an kai ta wantare, wanga ya saye, wanga ya bada kuɗin shi, wanga ya bada kuɗin shi, kai dai muna ana nan ana tangarda za a sai da ƙasa. Kace ba za ka yarda ba a matsayinka haifaffen ɗan Nijar. Allah Ubangiji ya baka kuma ƙarfi, ya ci gaba da baka ƙarfin kishin ƙasarka, mon général. Amma duk da haka, duk da wannan abin da kake nan kana yi, sai a ce su Muhammad Ataka sun zama waton karnar farautar CNSP. Haka ake ce mana. Mun zama kakakin CNSP, mun zama kakakin Tchiani. Duk da haka, Mutum ya faɗi abin da ya ga dama. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Abin da kake yi, waɗanda su karnan farautar Turawa da karnan farautar 'yan siyasa suke tsammani an musu a da, abin da ka yi a shekara 2, billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan masu gidan nasu ba su yi sa ba. Ba su yi shi ba. A daidai wannan lokaci, mon général, da nake magana, suna nan bisa yaran gizo. Muna ganin su bisa yaran gizo suna fitowa. Ba safiyar Allah da ba su fito suka yi walakanci, suka yi magana lalatatta bisa kan tafiyar da ake a Nijar. Wai ina suke? Suna ƙetare, sun gudu, suna ƙasar waje. Ina amfanin kana ƙasar waje kana kaskanta ma ƙasarka, alhali ka baro 'yan uwanka a cikin ƙasa? Kullum ina faɗin haka, ina karanta su, ina karanta su, abin zai tada mini zuciya in danne zuciyata. Idan ka iya wani abu, ka zo Nijar. Ka koma gefe ɗaya, kana gudun hijira en France, kana gudun hijira a can Abidjan, kana gudun hijira a Abuja, kana gudun hijira a nan Amurka wata ƙasa, ka tashi kana zagin mulkin CNSP, kana zagin Tchiani. Si tu es un homme, si tu es capable, va au Niger. C'est très facile de critiquer le général Abdourahamane Tiani à partir de l'étranger. C'est très facile de critiquer le CNSP à partir de l'étranger. C'est très facile de critiquer tout ce que ce gouvernement est en train de faire à partir de l'étranger. Mais n'oublie pas une chose. Quelle que soit ta critique, quelle que soit ta connaissance, quelle que soit ton intelligence, tes parents sont au Niger. Ils sont au Niger. Tu peux dire tout ce que tu veux sur le CNSP. Mais attention, à partir de là-bas, tu critiques le CNSP. Mais et ta famille ici, qui est au Niger, qui est à Niamey, qui est dans les villages, ta famille que le CNSP est en train de protéger, ta famille que le CNSP est en train de contrôler, protéger, pour que rien ne leur arrive. Qu'est-ce que tu dis de ta famille? Na yi Turanci, ku gafarce ni. Abin da ya sa na yi Turanci, na shiga kamar layin Alhaji Bubakar Musa. Wani bi ya kamata mu musu Turanci, su san mu ba jahilai ba ne, su san mu mun iya Turancin ma. Abin baƙin ciki naka in ya lalace, sai ka tafi ka yi roƙon Allah ya maido sa bisa hanya. Wai wani na gani yana fitowa, wai cewa yake ma shi Allah ya isa in ya aiko kuɗi Nijar, wai idan aka cire wani abu Allah ya isa. Ɗan Nijar. Akwai su fa da yawa. Wai dan ba ku iya Turanci ba, ko yan uwana da kuke ƙauye, ka Allah sa ma ku gane abin da suke faɗi. Saboda in ka saurari abin da suke faɗi ma, abin zai tada ma zuciya. Idan kana da tension sai ta ƙaru. Ni ina sauraron su wani bi, wallahi zuciyata sai ta tashi. In ce kai, Mohamed Ataka, baka da wani ƙarfin yin wani abu. Abin da Allah ya baka ka ci gaba da yin shi, shine wannan nike nan ina yi, mon général. Allah ya tsare ka. Allah mangi. Hay kulu kaŋ ni ci, hay kulu kaŋ ni ci, CNSP boŋ. Ni go France, ni go Belgique, ni go Côte d'Ivoire, ni go kwaara fo. Susubay kulu da ni tun, Irkoy day ma laali CNSP. Irkoy day ma te Niger balaa'i fo ma ka. Alors que ni famille kulu go Niger. Ni izo kulu go Niger. Susubay kulu ni si bay no, i tun baani, i kani baani, ni si bay. Abdourahamane Tiani no nda Force de défense et de sécurité, CNSP, no ga te hay kulu. Ni famille kaŋ ni naŋ neewo, ni zuru. Ni zuru, Allah mangi, ni zuru. FDS no ga te hay kulu ni famille wo, a ma tun baani, a ma kani baani. Susubay ni ma famille ce, mate no, baani samay? A, iri go baani samay. Iri go baani samay, baani samay, et puis ni go noodin. Ni ga ceeci haŋ kaŋ bala'i muzumbu n pays yo. Je voudrais dire ça. Takrakit nkada. Takrakit quoi. Takrakit kay Niger akiyarwan. Aɣuran nmeqqar ketne tas tenkara ur tgemmi ɣer tuliyen ar tekrakit n ddawlat-nnek. Ddawlat iyed adanay fayalla. Ddawlat iyed isennet Niger. Abdurrahman Tchiani tekli ɣazigu. Abdurrahman Tchiani soji. Soji ɣaymos. Tufa tekli ɣazigu. Egi sara ketnet we taggu ɣa ɣurawa. Wura mo sara gamay ne kennin n ddawlat n Niger. A kwanakin can, shugaban ƙasa, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, shugaban révolution ta refondation ta Niger, Général Abdourahamane Tiani da gwamnatinsa suka sa hannu bisa kan wani kuduri na amshe duka wato 'yanci ga wasu 'yan kasuwa, musamman masu motoci citerne. An amshe musu 'yancin su dinga aiki citerne, su dinga wannan wato kasuwancin nasu. Dalilin menene? Kuna tune a lokacin da aka sama Mali takunkumi, Mali aka tashi 'yan ta'adda suna fashe citerne-citerne, ƙasar Mali ta samu matsala. Ƙasar Mali ta samu matsala bisa kan man fetur da mai da babu. Motoci suka tsaya. Al'amarin rayuwa a Mali ta kai inda ta kai. Abdurrahman Tchiani ya ɗauki mataki, ya ce za ni aika muku citerne 80 na mai. A lokacin nan da ya ɗauki wani alkawali, wasu direbobi suka ce su tsoro suke, ba su tahiya. Su kuma transporteur masu citerne-citerne suka ce ba za mu ba da citerne kin ba a tahi. To, ai sun manta da matsayin da muke a yau, tsintsiya ce maɗarminki ɗaya. Idan ka ce a yau ka ƙiya ka taimaki Mali, ka taimaki Burkina, to billahi lazi doka tana iya bugun ka kamar ka ce ba za ka taimaki jamhuriyar Nijar ba. A yau kai ɗan ƙasar Burkina Faso, ɗan ƙasar Mali, in gwamnatin ƙasashen ku suka ce ku zo ku kama Nijar taimako, kuka ƙiya, kamar kun ƙiya ku kama gwamnatin ƙasar ku taimako. A yau Mali, Nijar ɗaya ne. Wannan direbobin na citerne da wannan commerçant transporteur masu citerne-citerne wanda suka ƙiya, su san da sani, balshen da suka yi ba ni Nijar, wato Nijar suka ma, saboda Nijar tana cikin confédération a yau. Saboda shine wannan décision da gwamnati ya ɗauka na cewar an amshe musu license kinsu na kai mai a ko'ina a Nijar, matsayi ne na kirki. Ba ta yiwuwa muna cikin sanda ɗaya a yau. Sojojinmu suna nan suna yaƙi tare. Yau sojojin Mali suna iya shigowa Nijar, na Nijar suna shiga Mali, Burkina, ko ina muna shiga. Kenan a yau kamar muna ƙasa ɗaya. Ka tashi kai dan tsoron mutuwa, dan tsoron mutuwa kai direban citerne ka ce baka tahiya. Kai kuma commerçant mai citerne ka ce citerne kinka baka tahiya dan tsoron mutuwa. To ina ka sa sojojin da suke filin daga wanda kullum suna mutuwa? Ina ka sa su? Wani abu in ana yin shi, jama'a, ya kamata a lura, a gane, a san matsayin da muke ciki. Allah Ubangiji ya tsare ka mon général, Allah ya tsare mana CNSP. Na ci minti 15 a shafin shugaban ƙasa saboda ya cancanta ne, saboda shafi ne wanda ke bani damar fasin baki, shafi ne mai bani damar in yi magana. In yi magana, abin ya kai inda ya kai. Jama'a, mu lura mu gane. Mon général, Allah ya kawo haɗin kai tsakaninka da dukkan mambobin CNSP. Allah ya kawo haɗin kai tsakanin dukkan forces de défense et de sécurité na ƙasarmu.